العلماء على خطورة من ينال من جناب النبي صلى الله عليه وسلم. فقال القاضي عياض رحمه الله في كتابه الشفاء بتعريف حقوق المصطفى صلى الله عليه وسلم: أجمع المسلمون على أن من سب النبي صلى الله عليه وسلم كافر وأنه يقتل. وكان ابن تيمية رحمه الله تبارك وتعالى في الصارم المسلول على شاتم الرسول: من سب النبي صلى الله عليه وسلم من مسلم أو كافر فإنه يقتل. وهذا يدل على عظم حرمة النبي صلى الله عليه وسلم، تربية الأبناء على محبته صلى الله عليه وسلم، الرد على المسيئين بالعلم والحكمة، إظهار أخلاقه صلى الله عليه وسلم في حياتنا. فكونوا عباد الله أنصارا لنبيكم صلى الله عليه وسلم بصدق وإخلاص. اللهم إنا نسألك محبة نبيك صلى الله عليه وسلم ونصرته والثبات على سنته صلى الله عليه وسلم. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله ربنا تبارك وتعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئاتنا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan nau'i na yabo da godiya da jinjina irin na ban girma sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, cikin yardarsa da taimakonsa da amincewarsa ya ba mu dama da ikon tsayuwa a wannan yini mai albarka, a wannan rana ta Juma'a. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana zunubanmu, ya kare mu daga sharrin kawunanmu. Muna roƙon Allah ya shirya da mu gaskiya, ya nuna, ya ba mu ikon binta, ya kare mu daga ƙarya, ya ba mu iya nuna mana ƙarya, ya kare mu daga gare ta, ya ba mu ikon guje mata. Ina shaidawa babu abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, kuma lalle Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah maƙurar jin tsoronsa, kar mu kuskura mu mutu mu bar wannan duniyar face muna cikin addinin Musulunci. Huɗubar mu a yau za ta yi magana akan wajabcin kare janabi da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haƙiƙa mun waye gari a cikin wani zamani, a cikin wani lokaci da duk wanda ya ga dama ya shaƙi iska sai ya faɗi duk maganar da ya ga dama ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ya jefa duk kalmar da ya so, ko ta zagi, ko ta suka, ko ta aibatawa, ko kalmar da akwai cutarwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, haƙiƙa kiyaye mutuncin manzon Allah yana daga cikin abubuwan da aka wajabta mana a cikin wannan addinin namu na Musulunci. Haƙiƙa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajibi ne mu tsare mutuncinsa da ƙimarsa kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare masa. Wajibi ne mu taimake shi, wajibi ne mu kare dukkan wata shubuha da wata cutarwa da sauran kafiran duniya da maƙiya Allah da gurɓatattu daga cikin musulmi suke jefawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku yan uwana masu imani, Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa haƙiƙa Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tu'minu bihi, don ku yi imani da shi, ku yi imani da shi a matsayin manzo daga cikin manzannin Allah, ɗaya daga cikin mafiya falala daga cikin annabawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo a wannan duniyar. Wannan yasa muke yawan maimaitawa da nanatawa A cikin kalmar shahadar mu, in mun ce ashhadu an la ilaha illallah, sai mu ce wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Allah ya aiko shi don mu yi imani da shi. Bayan nan mu kuma wato ainihin taimake shi, mu kuma karfafe shi, sallallahu alaihi wasallam. Kowane musulmi ya ga wata irin gudunmawa zai ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen ƙarfafa shi da saƙon da ya zo da shi, wajen ƙara yaɗa saƙon da manzon Allah yake ɗauke da shi, da kuma ƙara taimaka masa da ƙarfafa masa. Wannan yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma cewa lallai waɗanda suke tutar da Allah da manzon Allah, la'anahu Allah fi dunya wal akhirah. Allah ya tsine musu a nan duniya da kuma lahira. Allah ya nesanta su daga rahamarsa a duniya da kuma lahira baki ɗaya. Allah ya jero mana wasu abubuwa a cikin wata Tauba. Allah ya ce: "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun taksawna kasadaha wa masakin tardawnaha." Allah sai ce: "Ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi." Allah ya jero waɗannan abubuwa: wanda ya fifita iyayensa ko ƴaƴansa ko matansa ko ƴan uwansa ko dukiyarsa ko kashagonsa, an gane ai, ko kuma ya fifita wato gidajensa da ya gina yake zaune a cikinsu, ya fifita wannan akan Allah da manzon Allah da jihadi don ɗauka kalmar Allah. Allah ya ce idan kuka fifita waɗannan abubuwa, duniyarku, dukiya da kaza, kuka fifita su akan Allah da manzon Allah, Allah ya ce to fatarabbasu, kowa ya je ya jira, ku jira ku ji me, ku jira ku ga me zai samu da same ku, ku kwantar da hankalinku, ku je ku jira hatta ya ati Allahu bi amrihi, har sai Allah ya zo da umarninsa. Duk wanda ya fifita dukiyarsa da duniyarsa ko iyayensa ko ƴaƴansa ko matansa akan Allah da manzon Allah, ka zauna da lafiyarka ana cutar da Allah kana kallo, ana cutar da manzon Allah kana kallo, ba abin da kake iya yi, ba wata gudunmawa da kake iya bayarwa, kun koma kun yi shiru, ana taba Allah, ana taba manzon Allah, ana izgili wa Allah, ana izgili wa manzon Allah, ana zagin manzon Allah a garuruwanku da ƙasashenku, amma kun yi shiru, babu wani abu da za ku iya yi. Allah ya ce fatarabbasu, ku je ku jira, azabar Allah na nan zuwa, musibar Allah na nan zuwa, bala'i ko ta sama ko ta ƙasa, ko wani lokaci, ku je ku zauna ku jira, inji Allah madaukakin sarki. Fatarabbasu, ku zauna ku yi jiran dako na jiran musiba daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi. Wannan ayar tana nuna mana yadda ƙaunar manzon Allah da matsayin manzon Allah yake gaba da komai a cikin wannan addinin musulunci, yadda yake gaba da komai. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: "La yu'minu ahadukum", imanin ɗayan ku baya cika, ko kuma ɗayan ku bai da imani, hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wa nasi ajma'in. Annabi ya ce har sai na zamo na kasance a wurinsa ya fi so na, ya fi ƙaunata sama da ‘'ya'yansa, sama da wato ainihin iyayensa da duk mutanen duniya baki ɗaya. Sai ka zaɓi Allah da manzon Allah sama da kanka, sama da ‘'ya'yanka, sama da matanka, sannan ka zama mai imani. Amma kana zaune ka fifita dukiyarka da matanka da ‘'ya'yanka, ka zauna don ka rayu, ana taɓa manzon Allah, ya tabbata cewa baka da imani. Ba za ka zama mai imani ba sai ka zaɓi Allah da manzansa sallallahu alaihi wa sallam akan wato ainihin ‘'ya'yanka da iyayenka da kowa a duniyan nan baki ɗaya. Wannan shi ke nuna cikar imaninka. Wannan yasa mun fi son Annabi sallallahu alaihi wa sallam sama da yadda muke son iyayenmu, sama da yadda muke son ‘'ya'yan da muka haifa, sama da yadda muke son kowa a duk duniyan nan. Muna son manzon Allah sama da kowa a duniya baki ɗaya. Wannan yasa zaka iya taba mu, mu haƙura, zaka iya taba iyayenmu, mu haƙura, zaka iya taba ƴaƴanmu, mu haƙura. Amma idan ka manzon Allah, to haƙurin mu ya ƙare, ba da sauran haƙuri, domin wato ainihin ka taɓa inda ba a taɓawa, ka taɓa wanda ba a taɓa mana. Wannan yasa ba.
Mu yadda ba ka taɓa manzon Allah ko ka zage shi ko ka taime shi da wata kalma wadda take da illa. Ba za mu taɓa yadda ba, kuma duniya ba za ta zauna lafiya ba. Sama da ƙasa sun daɗe ba su haɗe ba in dai za a taɓa manzon Allah. Duniya ta daɗe ba ta tarwatse ba in dai wani zai zagi manzon Allah. Najeriya ta daɗe ba ta tarwatse ta ɓarke da yaƙi ba in dai wani zai taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Muna da rai, muna da lafiya, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za mu iya bari ba. Wannan kowane musulmi ya ji wannan, kowane kirista ya ji wannan, kowane shugaba ya ji wannan, kowane jami'in tsaro ya ji wannan, kowane mai iko ya ji wannan. Kunnuwanmu da idanuwanmu ba za su ci gaba da lamuntar kowane wanda ya ga dama ba ya zo ya zagi Alkur'ani, ya zagi musulunci, ya zagi manzon Allah. Wallahi ba mu ci gaba da haƙura ba. Ko dai ku fito da waɗannan da suke fitowa suke zagi da bacin manzon Allah a cikin ku, ko kuma billahi allazi la ilaha illa huwa za mu fara ɗaukar mataki, don ba za mu iya jira ba. Wannan yayi a ɓoye shi, wannan yayi a ɗau a bashi tiket ɗin jirgi ya bar ƙasa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko dai ku jama ƴan uwanku layi, ko kuma ku sani yaƙi yana dab da ɓallewa in dai akan manzon Allah ne. Wallahi ba za mu bari ba. Duk kuma kiristan da mu gano yana goyon bayan wannan kiristan da ya zagi manzon Allah yayi, ko yana da ra'ayi irin nashi, ko yana goyon bayansa, ko yana kare shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, a duk inda yake za mu fito da shi, za mu danne su, za mu yanka shi, sai da duk Najeriya ta hargitse daga gaba ɗaya, ta lalace, ta tarwatse. Amma ba za mu luzunta ba, ba za mu yadda ba. La yu'minu ahad ahabba ilaihi min haka ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man azani faqad azalla, wanda duk ya cutar da ni, annabi ya ce wanda duk ya cutar da shi ya cutar da Allah, domin Allah ne ya turo annabi Muhammad, shine dan daɗin Allah, shine badadayin Allah, shine wanda Allah ya fi so, wanda Allah ya fi ƙauna, wanda Allah ya girmama saboda kowa, shi kadai zai ceto al'umma a gaban Allah a ranar alkiyama. Wannan yasa babu wani masoyi na kusa mabadadai na kusa da Allah saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa ba za mu taɓa lamuntar ba ka riƙa cutar da annabi Muhammad, domin cutar da annabi Muhammad cutar da Allah ne. Wannan haka ya tabbata, kuma ba za mu ci gaba da lamunta ba. To ballantane mutum ya fito karara ya ce zai zagi manzon Allah ko zai yi izgili wa addinin da manzon Allah ya zo da shi. Lallai wannan yana daga cikin abubuwan da ba za mu ci gaba da gani muna zura ido ba ko muna lamunta ba, wai don mu ci gaba da rayuwa ko don mu ci gaba da zama cikin 'ya'yanmu. Wallahi duk duniya mun bi buƙatar ta kare akan ka taba mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ku bayin Allah, hakika kare janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai da baki ba ne kawai, a'a, ana yin shi da aiki, ana yin shi da wato ainihin bin tsari da manhaji. Wannan kare mutuncin manzon Allah ba wai da baki ba ne kawai mu zo mu kutuba mu yi ta ta kare kawai, mu ɗau caji, mu caza kawunan mu, mu ƙara wa kanmu sabis, ba wai a baki kawai ake yi ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yadda muke faɗa da bakin mu, billahi allazi haka muke da aikace. In muka yi ido biyu da kai kana zagin annabi, wallahi sai dai uwarka ta haifi wani. In muka yi ido biyu da wanda ke goyon bayan sa, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai dai idan uwarka bata gama haihuwa ba ta haifo kaninka, amma kai sai ka tafi lahira. Ba wai mu da baki kawai muke faɗa ba, haka yake a cikin zukatanmu, haka yake a aikace. Ba za mu sassauta ba, ba za mu daga kafa ba ga waɗanda duk suke taɓa mutuncin manzon Allah. Ku daina ɗauka maganar social media ce ko maganar teburi ko maganar mimbari, a magana ce ta baki da kuma aiki da zuciya. Yadda muke faɗa haka yake har a cikin zukatanmu. Na mutu ya zama ba ni ba labari na ba tarihi na akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi min daɗi da in ci gaba da ido biyu da wanda ke taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma baka yarda ba, wanda ke kusa da mu ko kai da kai ka bayyana inda kake ka gani, billahi kana kabari ba ce sai kanka ya rabu da gangan jikinka. Da aka magana ce ta baki da aiki da zuciya. Kowane kirista ya ji wannan. Muna fitar da waɗannan kalaman ne daga cikin makwallatan zukatanmu, ba da wasa muke yin su ba, ba da sassauci muke yi ba, ba wasan kwaikwayo ba ne, da gaske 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 ne. Annabi Muhammad ba abun wasa ba ne, ba abun izgili ba ne. Yadda muke faɗa za mu aikata, mun aikata ma da yawa a baya. Ku je ku kalli tarihin Debora.
Da ta zagi manzon Allah sallallahu a tsakiyar Sokoto. Ku duba ga irin cin mutuncin da Kiristocin nan suke mana. In ba neman rigima ba da neman fada, ya za a yi Kirista arne ya ce zai zagi manzon Allah wai a Sokoto, daular Usmaniyya, ƙasar musulunci, hedikwatar musulunci ta Najeriya? Ya za a zauna lafiya? Ya labarin Debora? Ku je ku faru, ku je ka karanta tarihi shekarun baya, me ya faru a Kano a lokacin da wani inyami ya riƙa ɗaukar Alƙur'ani yana katsa kashi da shi na jefarwa? Sai da hukuma da jami'an tsaro suka ɗauke shi aka kai shi gidan prison aka aje don kar a kashe shi. Amma mutane haka suka yi gungu, suka yi tawaga, jama'a jama'a, runduna runduna, suka tsallake gidan prison din, aka yanka kansa da zarto, aka tsira kan a sama, aka riƙa yawo cikin garin Kano, anguwa anguwa, ana ɗaga kan ana kabbara. Ba ma yarda da wannan izgili, ba za mu kuma yadda ba, ko ba za mu ci gaba da lamunta ba. Idan jami'an tsaro za ku ji wannan saƙon, ku ɗauka da muhimmanci. Ko ne ku yi dokar da za ta hana taba mutuncin manzon Allah, ko kar Allah ya sa ku yi, amma ba za a zauna lafiya ba matuƙar za a ci gaba da taba manzon Allah a Najeriya. Na rantse da Allah, wanda duk ya fasa kama na yau, Allah ya tsine mai albarka. Wanda duk ya ce na kawo tashi hankali, in ka fasa kama na, Allah ya tsine ma albarka. Amma ba za mu ci gaba da lamunta ba, ba za mu ci gaba da jira ba. Ba ma buƙatar zaman lafiya, ba ma buƙatar kwanciyar hankali matuƙar za a taba manzon Allah. Mun kusan a hargitse garin ya watse, ƙasar da rikice, a nemi kowa a rasa. Wannan ya fi mana kwanciyar hankali matuƙar za ka taɓa mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya ji wannan. Mu mutu a prison ya fi mana alkhairi, ya fi mana daɗi da a ce muna ji muna kallo mutum na taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce gaskiyar magana. Kowa ya ji wannan. Kuma musulmi kowa ya ɗau wannan matakin. Ku daina kawai surutu da rubutu, kowa ya kanta da shi. Ya mutum fasha gudan yi wa annabi ka so da kanshi kasa. Gobe an wani ya isa yi, amma ba za mu jira ba. Ba mu zagi addinin ku ba, ba mu zagi annabawan ku ba, ba mu zagi allolin ku ba. Dan me idan wani musulmi ya taba ka, ba ka da inda zaka huce fushinka sai akan manzon Allah? Annabi Muhammadu na wani musulmi ne shi kaɗansa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na duk musulmin duniya ne. Dan me zaka taba mana shi? In wani ya zagi babanka, ka zagi baban shi. In wani ya zagi mamanka, ka zagi maman shi. In wani ya taba ka, ka taba shi. Amma ya wani zai taba ka, ka taba annabi? Ba za mu yadda ba, kuma ba za mu ci gaba da yadda ba. Ba zai yiwu ba. Da haka daga ciki akwai difa'i, ba da kariya, bil hikimati wal ilm, da hikima da ilimi. Akwai ba da kariya wa janabin manzo Allah ta hanyar hikima da wa'azi da ilimi da wayar da kan mutane, wa raddi alal shubhan, da kuma yin raddi akan shubuhohi da ake zuwa, musamman irin na masu ƙalaƙi da Kala Kato, su ta ɗauko shubuhohi da suke tasiri a zukatan waɗanda ba su da addini, na kawo suka ga hadisan annabi, na kawo suka ga mutuncin annabi. Wajibi musulmi su tashi tsaye wajen yin raddi ga duk wanda ke ƙoƙarin yin suka ga kariya ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku tashi ku yi ilimi, ku karantar da mutane gaskiyar manzon Allah. Ba a taɓa yin mai gaskiya a duniya tun da Allah ya halicci rana, tun da Allah ya halicci sama, tun da Allah ya halicci wata, tun da Allah ya halicci ƙasa, tun da Allah ya halicci duniya. Ba a taɓa yin wani ɗan adam a doron duniyar nan da ya gaskiyar manzon Allah ba. Ku tashi ku gaya ma duniya gaskiyar manzon Allah. Ba a taɓa yin wani mutum mai akhlaq, mai ɗabi'u kyawawa, mai dattako da kamala da cikar ɗabi'u da kyakkyawan zamantakewa da mu'amala mai kyau da mutane tun da ai duniya ba a taɓa yin kamar manzon Allah ba. Ba a taɓa yin wani mutum a duniya wanda yake da kyauta da zumunci da kyautata wani kusa da shi tun da ai duniya ba a taɓa yin kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku tashi ku kanta da mutane akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Mutane ba ku san manzon Allah ba, ana kira manzon Allah ba ku jin shauki a cikin zukatanku. Ana taba shi kuna bacci a gidajenku, ana taba kuna danna wayoyinku, kuna nishadi, kuna kwana da matanku. What is happening? Mutumin da Allah da kansa yana jin kunyar manzon Allah, yana girma manzon Allah. Ka biye biyi Qur'ani ka gani, Allah bai taba kiran annabi ya ce ya Muhammad ba, saboda yadda Allah ke kimanta daraja, mutunta sunan manzon Allah kawai. Allah inda kira sai ce ya ayyuhan nabi, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir, ya ayyuhar rasul.
Allah yana mutunta sai yana kirmama shi, yana karrama shi, amma ana taba shi kuna zaune. Me kuke jira? Irin wannan kiye da kiristocin ƙasar da suke mana ta ishe mu haka, ta ishe mu haka, ta ishe mu, kuma ba za mu ci gaba da lamunta ba. Shi yasa dukkan malamai, wata rana Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullahi, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi. Yace kai na fi so a rayuwata saboda komai in ba kaina ba. Annabi ya ce, kai wane kai ya Umar, har yanzu baka yi imani ba, akwai sauranka, ba za ka yi zama mai imani ba. Annabi ya ce har sai ka so ni sama da yadda kake son kanka. Sai na Umar ya ce, al'an anta ahabbu ilayya min nafsi, kai na fi so a rayuwata saboda komai, hatta rayuwata. Shine ma'ana annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Rayukan mu ba su da amfani, rayukan mu fansa ne ga janabin manzon Allah. Ba za ka zama mai imani ba sai ka fifita rayuwar manzon Allah sama da taka, sai ka so manzon Allah sama da yadda kake son kanka. Annabi ya ce da Umar, al'ana ya Umar, yanzu ne imanin ka ya cika ya Umar. Ya ce al'ana ya Umar. Dukkan malaman musulunci sun yi ittifaqi, babu saɓani, tun daga mazhabar Malikiyya, Shafi'iyya, Hanbaliya, Ahmadiyya, duk baraban da muke da shi da kashin da muke da shi da Izala da dariƙa da wata ya ce kada ajma'al ulama'ul muslimin, dukkan malaman musulunci sun haɗu akan wanda duk ya taɓa janabin manzon Allah shine hukuncinsa kisa ne a duniya, sawa'un musulmi ne shi ko kafiri ne. Duk malamai sun haɗu akan wannan. Shi sa alqadiyya a cikin Ashifa, littafin da ya bayani akan haƙoƙi da matsayi da darajoji na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Alqadi Iyad ya ce ajma'al muslimuna ala anna man sabba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kafirun wa annahu yuqtalu. Duk musulmi sun haɗu, wanda duk ya zagi manzon Allah yayi ridda ko da musulmi ne. Sannan wa annahu yuqtalu, kai tsaye za a kashe shi ko da ina ya fito ko dan wata mata ce. Duk malamai sun haɗu akan wannan, babu wani saɓani. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin As-Sarimul Battar ala Shatimin Rasul, a cikin Maslul ala Shekul Islam yake cewa man sabban nabi, wanda duk ya zagi musulmi, wanda duk ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min muslimin aw kafirin, musulmi ne ko kafiri, sai ce fa innahu yuqtalu, kai tsaye za a kashe shi. Kafin wasu kiristocin wai sun ɗauka kamar wai muna kashe su ne dan suna kiristoci, ko muna cewa a kashe wanda ya zagi annabi ne dan ya kirista. A musulunci ko musulmi ya zagi annabi hukuncinsa kisa. In za ku sani ku sani, wannan ita ce ka'idar. Duk malaman musulunci haka suka tafi. Wanda duk ya zagi manzon Allah, musulmi ne ko kafiri ne, to abin da yake wajibi a addinin mu shine a sauke kan shi ƙasa. Wannan shi hukunci kenan fa, hukunci kenan. Shugabanni na ƙasa su sani hukunci a musulunci, a addinin mu, wanda ya zagi annabi a kashe shi. Gwamnoni su ji, aiki ya ji, shugaban sojoji ya ji, kowa ya ji. Kuma ba za mu jira sai kun ɗau doka ba, za mu ɗau doka a hannunmu ga duk wanda ya taɓa annabi. A nan gun ba za mu bi doka ba, ita ma dokar Allah ya tsine mata albarka, ba za mu bi ta ba a nan gurin. Za mu kashe ne, za mu yanka ne, za mu harbe ne, sai dai in ba mu tabbatar ba ko ba mu kama ba. Amma wannan ba za mu tsaya bin doka akan wanda ya zagi annabi ba. Wannan kowa ya ji, ku rubuta a record, kar wani abu ya faru ku ce ba mu gaya muku ba. Kuma idan mun kama mun kashe, ku kama mu, ku ɗaure mu, dama mun ce za mu kashe. Ba mu yi asara ba don mun mutu a prison, ba mu yi asara ba don rayuwar mu ta tafi akan an kama mu mun kashe wanda ya kashe annabi, wanda ya zagi annabi, ba mu yi asara ba.
Wannan shine abin da yake faruwa, kuma wannan shine hukunci. Da haka duk wani musulmi da kirista da yake da ganganci da wasa na ya riƙa taɓa annabi yadda ya ga dama ko yadda ya so, to wallahi ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba. Shi yasa muna mamaki irin yadda muka riƙi kiristoci a ƙasar nan, irin yadda muka ɗauke su abokan zamanmu da ƙasa ta haɗa mu, irin yadda muke ƙoƙarin tsare musu addininsu da tsare musu mutuncinsu. Muna kasuwanci tare da su, mu ba su gidajenmu a garuruwanmu da musulmi ne da ke da 70% ko 80%, mu ba su shagunanmu, mu ba su kasuwanninmu. Amma kuma mun kafiri ya rasa wanda zai cutar sai addininmu, sai annabinmu. Ba za mu ci gaba da lamuntar wannan ba. Da haka muna kira da babban murya, wannan kafiri da ake ce ma Garba Daniel, Garba Emmanuel, da ya fito ya maganganun da ya yi, to hukuma ce gaggawar gano inda yake. In ba haka ba, ba za mu yadda ba. Kuma ya zama kiyayewa ga duk wani kirista ya san wannan, ya san wannan a matsayin musulmi ba sa yadda da irin wannan. Yasa a daidai wannan gabar ne mamakin wani rubabban musulmi da sunan malami, wai shi shugaba ne na interfaith, wai mai ƙoƙarin daidaitawa tsakanin musulmi da kirista, wai shi a tsaya tsakiya yake. Su ne yan muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Shi ba musulmi zalla ba, shi kuma ba kirista ba, shi ko musulunci ba a yin shi haka. Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafa. Wai da wannan abu ya faru, wai cewa wai zai fi musulmi ne, wai mu ke takalar su. Yanzu in wannan ba makiyin Allah ba ne a Najeriya, don Allah musulmi ke takalar kafiri ko kafiri ke takalar musulmi? Don Allah mu faɗi gaskiya. In dai kai ba wakilin arna ba ne da sunan musulmi, kura da fatar akuya, musulmi ne a ƙasar nan yake takalar arne ko arne ke takalar musulmi? Ba fa a yin wata a ƙasar nan, hanyar nan ta da wahala a yi wata ɗaya ko biyu baka ji sun kashe mana musulmi ba. Gaskiya ne ko ƙarya ne? In irin waɗannan arnan ne zaka ce wai muke takalar su? Allah ya yi mana kai mu, Allah ya isa kake danganta kanka da musulmi wallahi. Kuma Allah ya isa mana kanka, wai mu ke takalar su. Sannan ka bani kilif guda ɗaya na bidiyo na wani da ya taɓa ya zagi Jesus ko ya zagi Bible. Dukkanin mu nan mun yadda cewa Annabi Isa annabi ne, mutum ne mai daraja, mai kima addinin mu na musulunci. Haka ne ko ba haka ba? Mun yarda da Bible saukakken littafi ne daga gurin Allah, sai dai sun gurɓata shi, sun canza shi. Sannan abin da yake aƙidar mu shine da Alƙur'ani ya zo ya yi ma kowane littafi ritaya, amma ba ma musun cewa Bible ba littafin Allah ba ne. Amma muna zagin Bible, muna tsire mai. To da wani dalili wannan wakilin arnan zai ce wai mu muke takalar su? Da muka yi musu ne? Kisan da suka riƙa yi mana a Gonin Gora ma mu muka takale su. Kisan da suka yi mana a Plateau, a Kaduna, Zangon Kataf, shi ma mu muka takale su. Kisan da suke yi mana a Kaciya, shi su ma mu muka takale su. Kai, kisan da suke mana a kudancin ƙasar nan, a Enugu, a Imo, a kaza. Kwanan nan ka duba yan uwanmu da suka tashi tare a babbar mota suka kashe kusan mutum 19. Wannan ma takalar su muka yi. Haba makiyin Allah, haba wakilin ana, me ya suka baka da har kake fifita su a kanmu? Me suka baka da sunan malinta ka zo kana goyon bayan arne? Mu addinin mu Allah ya hana mu da nasu. Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmin. Allah ya ce kar ku zagi abubuwan waɗanda ba Allah ba, dan ba ku jawo Allah zagi. In yau a ce wani musulmi ya zagi Kiristo, ya zagi cross ko Jesus, to sai ka ce yanzu tabbas mu muka jawo wa Allah zagi ko annabi. Amma ba mu zagi Allah ku ba.
Ba mu zagi annabin ku ba, ba mu zagi littafin ku ba, sai kuma ku zagi annabin mu. Kuma kai wakilin arna sai ka ce wai laifin mu ne. Idan ba za ka tuba, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kashe ka tare da su. Allah ya tayar da kai tare da su. Sai na biyu, masu goya musu baya daga ƙasashen waje, ƙasashen Amerika. Duk wannan cin kashin, wai kuma Amerika tana nan tana ɗaure ma kiristocin ƙasar nan gindi cewa wai muna zaluntar su, muna danne su, muna musu danniya a Najeriya. Wallahi da muna danne su a Najeriya, wallahi da ba za a samu kirista ɗaya a arewacin Najeriya ba. Wallahi da ba za a samu ba. Kai, nan ba Abuja muke ba? Wallahi ko a nan mu ne majority, ba su ba ne majority. In yau muka yi ihu daga mimbarin nan muka ce ba ma son ganin wani kirista a Abuja, na rantse da Allah la'asar ba za ta yi ba sai kowa ya fita. Amma mu ba wannan ba a karanta da mu wannan ba. Ballatane a Kano, ballatane a Zamfara, ballatane Katsina, ballatane Sokoto, Jigawa, Gombe. Amma Amerika tana farfaganda, muna danne su, muna kaza, muna kaza. Ko a jiya, in ba ku manta ba, shekarun watannin baya haka suka kawo hari Sokoto. Wai duk 'yan ta'addan da ake da su a Maiduguri, duk 'yan ta'addan da ake da su a Katsina da Zamfara, Amerika ba ta ga inda za ta kai hari ba sai fadar mai alfarma sarkin musulmi Sokoto. Jiya jiya sai gashi sun ƙara fito da wani zarge-zarge wai ga mai alfarma sarkin musulmi. Target ɗinsu musulunci. Idan aka ce shugaban ku ɗan ta'adda ne, shugaban ku aka kama shi ko aka ruguza shi, ku me ya rage naku? Ai shugabanci dama shi ne ƙarfin ku. In aka ce shugaban ka an kama shi, to kai me ya rage? Wai ta ƙarfi ne yani sai an alakanta musulunci da musulmai da su ne 'yan ta'adda. Wai abin da ake suke nufi, Boko Haram musulmi ne, kidnapping musulmi ne, kuma waɗannan duka wai ba wanda suke cutarwa wai sai kirista. Don Allah, gaskiya ne? Yan Boko Haram suwa suka fi kashewa? Barayin daji suwa suka fi kashewa? Jihohin suwa aka fi yin wannan ta'addancin? Da haka da Amerika da masu goyon bayan Amerika, Allah ya ruguza su, Allah ya ruguza su, Allah ka ruguza Amerika. Izza da ɗaukakar musulunci da Amerika ba ta so, ya Allah muna roƙonka, Allah ka nuna mata musulunci ya ɗaukaka. To suna nan duk inda wani mutumin kirki yake da ke da kyakkyawan alaƙa da musulunci da musulmai, suna nan suna kwamfatin suna. Akwai wani nan uwa sanata daga Bauchi, shi ma an rubuta petition a kansa saboda wai yana gina masallatai, yana taimakon masu musulunta, yana kaza, yana kaza. Da haka tunda yana da niyyar takara, shi ma sun fara rubuce-rubuce a kai shi da kulle-kulle a kai shi, wai idan wannan ya ga gwamna a jihar Bauchi, to musulmai zai taimaka kuma zai danna addinin kiristoci. To muna roƙonka ya Allah, in dai akan wannan suke faɗa da shi, ya Allah muna roƙonka, Allah ka bashi, Allah ka nuna mana Shehu kuma ya zama gwamna sai kanta mutu da bakin ciki, har za su mutu da bakin ciki. Duk inda suka wani mutumin kirki, ƙoƙari suke su kulla mai wani sharri, su alakanta shi da ta'addanci. Wato in ka zama mai taimakon addinin ka, mai taimakon al'ummar ka, ba ka shiga ana rere da kai, ba ka shiga ana kaɗe kaɗe da kai, to yanzu kai dan ta'adda a gurin Amerika, kai dan ta'adda ne a gurin arnan Najeriya, kai dan ta'adda ne a gurin makiya musulunci. Ya Allah, duk inda wani mai kishin al'umma yake, ya Allah muna roƙonka, Allah ba shi masara, Allah ka ɗora shi akan makiyansa. A ƙarshe, the message of this khutbah is today protect the honor and dignity of our beloved Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. We love him deeply and we respect him more than anything in this world. Defending this honor.
faith. At the same time, we call on our Christian neighbors in Nigeria to live together with us in peace and moral respect. We can be patient with many things said against us or even against our families, but we kindly make it clear that insulting the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is something we cannot accept. Is something we cannot accept. So our message is simple. Let us respect one another, avoid insults, and live together in peace and understanding. May Allah subhanahu wa ta'ala accept our ibadah. وبهذا القدر كفاية، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. Istawu wa'tadilu tarasu wala takhtalifu. A daidaita sahu ciki da waje, a tabbatar sahu ya daidaita. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل، كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.